Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta, shirin da yake zuwa da masu sauraro da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetar iyaka ba. Sunana Adamu Suleiman Muhammad a wannan lokaci da za mu gabatar da shirin tare da abokin aiki
Abdullahi Lawal Dalhatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sai a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance a wannan lokaci. To Abdullahi, barka da warhaka.
Adamu, da fatan an yi sallah lafiya.
Lafiya lauya, harkoki a abubuwa.
To alhamdulillah.
Ya siyasa take ciki?
To siyasa tana ciki, gashi nan ana ci gaba da gudanar da yaƙin neman zaɓe, kuma sannan kowane ɗan takara musamman a ɓangaren takarar shugabancin ƙasa ana ta yin alkawarurruka. Kaga a wannan makon ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC ya yi alkawarin cewa idan Allah ya sa ya samu takara zai janye tallafin man fetur komai zanga-zangar da za a yi.
Yayin da shi kuma na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya ambata cewar da zarar al'ummar ƙasa sun sahale sun zaɓe shi a wannan zaɓe na shekara ta 2023, dukkan iyakoki na ƙasar nan da suke rufe zai buɗe su domin a ci gaba da gudanar da samun sauƙin harkoki na yau da kullum.
Daɗin daɗa ya sha alwashin buɗe bodojin ne washe garin rantsar da shi. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. To sai dai kuma gwamnatin tarayya ta yi Allah wadai da irin wannan alkawari na Atiku Abubakar ɗin akan buɗe bodojin bikin da ya yi niyya yi.
In ka san kuma ana haka, a jiya ne gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele wancan ƙuduri nasu na takaita adadin kuɗin da za a cira a kowace rana suka ƙara shi, inda a halin yanzu tun yanzu zai iya zuwa ya cire naira 500,000 a rana, yayin da masu kamfaninnika za su iya cire naira miliyan 5 sakamakon canjin da da aka samu na wadda bai kai ƙasa da haka ba.
Kuma a yammacin yau ne shi gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya yake yin kira ga 'yan majalisun cewa da su bashi haɗin kai domin ganin an gudanar da wannan al'amura ba tare da kawo wani gutsiri tsoma ba kuma.
Ya ce ta hanyar waɗannan tsare-tsaren da babban bankin ƙasa ya shigo da su shine zai taimakawa gurin bunƙasa ci gaban tattalin arzikin ƙasa, musamman ta rage hada-hadar kuɗi a hannun al'umma ta fuskar yadda ƙasashen da suka ci gaba komai ya koma ta hanyoyin sadarwa ake gudanar da hada-hadar kuɗaɗe.
Wato wannan tsari dai na cashless policy.
To ina ga da wannan mu dawo nan jihar Kano mu shiga sauran batutuwa na siyasa. Kai tsaye mu fara da leƙa cikin gidan jam'iyyar NNPP, ɗaya daga cikin jam'iyyu masu hamayya da jam'iyyar APC a nan jihar Kano.
Inda za mu fara da kalaman Muslim Muktar daga garin Durbunde, wanda muka jiyo shi yana bayani lokacin da yake ajiye shahadar ta jam'iyyar APC kuma yake karɓar tafiyar jam'iyyar NNPP a ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila.
Na dawo wannan tafiya ta NNPP ƙarƙashin jagorancin Honorable Dr. Abdulrahman Kawu Sumaila Mana Waraka. Insha Allahu ba ma ni kaɗai ba da sauran 'yan uwana matasa, ina kira ga 'yan baya lalle lalle wannan jirgin ceto na Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, domin shine za a fidda kitse daga rogo. Kowa ya sani irin kunci rayuwa da ake ciki a wannan ƙasa, shugabanni marasa adalci da suka jefa mu ciki. Kowa ya sani a Kano ta kudu da Kano ƙasa baki ɗaya ba sai an ce komai ba. Don haka nake kira ga 'yan baya, musamman wannan tafiya da Allah ya haɗa Kwankwaso da Abdulrahman Kawu Sumaila, wannan tafiya ce wacce take ta amana da waraka. Insha Allah talakawa mu ji daɗi in Allah ya tabbatar da su a wannan matsayi da suke nema.
Ba wai ga iya yankin karamar hukumar Takai ba, hatta Kawun ya ci gaba da mamayar karɓar magoya baya daga jam'iyyu daban-daban, musamman jam'iyyar APC, inda a wannan karan muka ji wasu ayarin magoya baya da suka dawo tafiyar tasa ta jam'iyyar NNPP, amma a yankin karamar hukumar Tudun Wadar Ɗan Kadi.
Kamar yadda 'yan uwa suka shiga sahun waɗanda safiya da maraice da rana da dare suke ta shigowa wannan jirgi namu na Amana Waraka, ina yi muku barka da zuwa na wannan gida Amana Waraka. Kuma ina sake tabbatar muku da cewa abin da ke gabanmu a wannan ƙasar, kowa ya zuba ido kullum garin Allah ya waye, hujjoji sake tabbata yi a wajenmu na ya kamata a rabu da waccan harkar, a zo a haɗa a jam'iyya ta NNPP domin ceto Najeriya, Kano, kudancin Kano da kuma yankinmu gaba ɗaya. Wannan nake muku barka da zuwa, kuma wannan tafiya ta mu tafiya ce ta gwagwarmaya. Duk wanda kaga.
Ya shigo tafiya ce ta ra'ayi da san ƙasar mu da san al'umma don kare martaba da mutuncin wannan al'amari da muke kai.
To kaji ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu kenan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, wato Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila.
Ta Abdullahi, da wannan muleka waccan kacaniya da ta ɓarke tsakanin mai magana da yawun Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wato Dahiru Ahmad Mai Guddadu, da wasu daga cikin jami'an tsaron da suke tare da shi AA Zaura.
To Adamu, ka san wannan hayaniya ce da ta ɓarke kuma ta janyo cece kuce musamman a tsakanin wato sojojin baka masu shiga kafafen yaɗa labarai a cikin birnin Kano da kewaye. Inda a wannan karon muka jiyo Ibrahim Mu'azzam Sanata ya shigo da bayanai.
Inda yake nuna rashin jin daɗinsa na wancan lamari da ya faru ga abokin mu'amalarsu, wato Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadu.
Idan har ta tabbata an yi wa abokin mu Ɗari Mai Wudadu duka irin na shinkafa a gidan mai gidansa AA Zaura, to ba a kyauta ba, saboda shi Ɗari Mai Wudadu ya kamata a ce mutanen AA Zaura sun kiyaye alfarmarsa saboda abu biyu. Abu na farko shine ɗahirin nan duk mutumin da ya ji sunan AA Zaura a bakin sa, shi ya tallata shi, da daɗi ba daɗi shi ya tallata shi. Abu na biyu, ɗahirin nan shine mutumin da maƙotansa suka ce yana yin addu'a a gidansa, a raba ƙuli-ƙuli, a raba ƙulu da mai, ba don komai ba sai dan Allah ya kare AA Zaura, sannan kuma ya sanya saɓani tsakaninsa da wanda suke neman sa. To idan ya kasance cewa za a ce Ɗayar Mai Wuda da an masa wannan dukan na shinkafa, magana gaskiya ba a yi masa adalci ba.
Wani zai ce ku da ba jam'iyyar ko me na ku na shiga cikin hurumin, sai so kuke ku daɗa hurura wutar abin.
Abin da muke so mu nuna wa duniya shine APC ta shiga gidan tara. Kar ka manta, har yanzu mutanen Kano ba su manta irin rigimar da ta faru tsakanin Doguwa da Garo ba, inda aka yi jifa da kofin shayi. To ana cikin wannan rigimar kuma yanzu a ce dan ya dawo tsakanin masu tallata 'yan takara suna cin uban duka. Ko ba komai, a yau a duniya ta nuna alfarma da darajar Ali Haruna Makoda a cikin ku, domin sanda Ali Haruna Makoda yana cikin wannan jam'iyyar, su ne masu yin sulhu, su ne masu yin nasiha, su ne wanda suke yin addu'a. To ashe shine bangon da ya tare APC. Yau yana matsawa, gashi nan jarrabawa kala kala tana fadawa APC, kai ka ce carbi ne tsinkewa APC Kano.
Ba wai ga iya Ibrahim Mu'azzam Sanata ba, shi ma dai Abdulaziz Ili Dambazau mun juyo shi ya shigo, shi kuma yana nuna goyon bayansa kan wasu maganganu da SA, wato Honorable Shehu Isa Direba, yayi akan dai wancan batu na rigimar gidan AA Zaura.
Na yi yabo da jinjina da godiya Alhaji Shehu Isa Direba, domin muna ta ji yana cewa batun azaba zai iya Zaura ma bai cancanta ba. To amma kuma daga baya da na tsaya na duba, sai na ga cewar ai shi duk abin da kaga yayi sai ya bincike yake. Saboda haka ni ma ina goyon bayan a dakata da zaɓen AA Zaura, don me san darajar 'yan siyasa ba. Misali, ka duba cewar Mai Huddadu, yadda babu wanda ya san AA Zaura sai ta hanyar sa, aka zo aka ci mutuncinsa, aka laɗa masa dukan tsiya, amma AA Zaura mai ya fito ya barar ta kansa. Muna tunanin ma ko da sa hannunsa aka yi masa haka domin ya lantar da shi a siyasa. To in ba sa hannunsa, lalle ya kamata ya fito ya barar ta kansa ya kuma ba da haƙuri. Sannan kuma dama cewar ai an kafa kwamiti na EFCC, wanda a yanzu haka a bisa katutan zargi EFCC tana binkitar ya Zaura a wata badakala. Da shi Isa Direba, na tabbata cewar shi 'yan siyasa ne a gabansa, kuma dan suna jam'iyya ɗaya da koma waye, idan bai yi daidai ba, na tabbatar shi Isa Direba zai fito zai taka masa birki, matuƙa masu bata za su bata.
Da yake Abdullahi, masu iya magana da cewa abin da yawa, wato mutuwa ta shigo kasuwa. Shi ma Auwalu Waro mai zane daga jam'iyyar PDP gidan Sanata Malam Ibrahim Shekarau shigowa da nuna takaicinsa kan wancan abu da ya faru da Mai Huddadu, tare da yin kira gare shi da ya bar tafiyar AA Zaura bisa yadda tafiyar take nuna kamar ba a daraja magoya baya.
Ina jajantawa abokina Alhaji Ɗahiru Mai Huddadu bisa irin wa'annan ibtila'i na siyasa da ya afka ma a gidan ɗan takarar Kano Central, wanda mu da muke yaran Sardaunan Kano, ko masinjan Sardauna, ko wani ɗan sandan Sardauna, ko wani security bai taɓa cin zarafin mu ba. Mai Huddada, a APC da a gidan Murtala Sule Garo kake, wallahi da wannan bata same ka ba, domin Murtala Sule Garo bai yadda a ci mutuncin nasa ba, kuma in aka ci baya bari.
Idan na fahimce zawarcinsa kake ya koma wajen APC.
Ya dawo gidanmu, domin mu gidanmu na gama ba a kyaran mu, domin Murtala a APC da shi da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna sun fi kowa sanin darajar masoyinsu. Kuma APC a jihar Kano, da waɗanda suke APC da waɗanda suke yin wa'annan 'yan takarkari a kowace jam'iyya, wallahi suna yi ne domin siffar wa'annan da kuma abubuwa na alkhairinsu da suka yi.
To baka ganin cewa ita kanta APC yanzu haka tana cikin tsaka mai wuya saboda yiwuwar ta kawo ƙuri'u ko rashin kawo ƙuri'u saboda abubuwan da suke faruwa a cikin jam'iyya?
A to wannan kuma su ta matsewa, mu dai muna tare da Sardauna, buƙatar mu Atiku izo i kafa sabuwar gwamnatin juyin juya hali domin 'yan kiyakiya su fita daga cikin wannan tsarin da suke azabtar da talakawa. Muna kira da APC a jihar Kano da a naɗa kwamitin gaggawa na ƙwato Alhaji Ɗahiru Mai Hudda da haƙƙinsa, domin mu abokinmu ne, ba za mu bari ana cin mutuncin waɗanda suke girmama mu ba.
To bayan da Auwalu Waro mai zane ya gama wannan batu, sai kuma muka ji shi kansa Ɗahiru Mai Wuddadin ya shigo yana nuna godiyarsa ga bisa jajantawa da 'yan uwa da abokan arzika suke masa akan abin da ya faru da shi.
Kira da dukkanin masoyana da magoya bayana da 'yan uwa da abokan arziki, musamman 'yan uwana 'yan gwagwarmaya masu maganganu a kafafen yada labarai, musamman waɗanda suke ma'abota ilimin addinin Musulunci kamar irin limaman Juma'a da shugabannin makarantu, waɗanda duk suka dinga bani shawarwari da kuma yin kira akan cewar in fito in yi magana akan wannan sato kasa katsi da ake yi, wanda jami'an tsaro da suke kare lafiyar mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura na ɓangaren DSS da SS, wanda su uku suka yi rubdugu da duka a kaina har suka yi mun jimin ciwo. Wannan abun da yawa mutane suna magana, wasu suna cewa a gaban AA Zaura ne, wasu suna cewa AA Zaura ya sani. Alal hakikanin gaskiya, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ba shi da masaniyar komai a kai, kuma da ya ji ya kira ni ya jajanta mun, kuma ya nuna mun bacin ran shi da fushin shi, ya kuma nuna mun cewar dukkan nasara tana tare da haƙuri a cikinta. Da haka Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ba shi da masaniya a kai, ba kuma shi yasa a yi mun ba. Sannan dukkan wanda yake takarar sanata a Kano Central, ni ban ga mutumin da har ga Allah in ka zaɓe shi kana da hujjar da za ka gaya ma Allah cewar ka zaɓe shi don kishinsa ga addinin Musulunci ga al'umma ba irin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadu, mai magana da yawon ɗan takarar kujerar sanatan Kano ta Tsakiya Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
To Adamu, da wannan kuma bari mu leƙa cikin jam'iyyar PDP wacce ita ma take fama da rigingimun cikin gida.
Rigingimu ne wanda har a jiya muka jiyo wata kotu ta tabbatar da Alhaji Muhammad Sani Abacha a matsayin halattaccen wanda zai yi wa jam'iyyar takarar neman kujerar gwamna a nan jihar Kano.
Bayan kuma a yammacin yau muka ji shi Sadiq Wali yana ƙoƙarin ɗaukaka ƙara akan wancan batu. Wanda akan wannan muka jiyo lauyansa Barista Nasir Adam Aliyu, wanda yake bayani akan hukuncin da kotun ta yanke da kuma matakin da suke shirin ɗauka.
Shi duk zaɓen da aka yi, in dai jiha ce ta yi ba uwar jam'iyya ba, to ba halattaccen zaɓe ba ne. So hujja ta farko, zaɓen su da aka yi a Lugard Avenue, Court of Appeal da kanta ta ce ta gamsu zaɓe ne da jiha ta yi wanda ba ta da hurumi ta yi. Na biyu, cewa duk wanda ya shiga zaɓe wanda yake jiha ce ta yi, to ba shi ma da iko kai ƙara. So bisa wannan hujja kenan, abinda kotun ɗaukar ƙara ta Kano ta ce kenan a sati 2 da ya wuce, cewa ba su da hujja da za su kai ƙarar Sadiq Wali akan zaɓe da aka yi masa Sani Abacha Youth Center. So kaga sabanin haka alkali bai fayyace wannan ba, domin kuma akwai wanda ke stare decisis, shine idan kotun sama ta yi magana, ta kasa dole ta bi. To abin da ya kamata kuskuren sa shine ya kuskure da bai bi abin da kotun ɗaukar ƙara ta Kano, wanda kuma ya sani an kai masa a gabansa. Kuskuren da alkali ya yi shine ya ce abin da ya sa bai da zaɓen Sadiq Wali ba, ya ce notice, wato sanarwa na kwana 21 wanda sashe 82 na dokar zaɓe ya ce wai an yi kuskure an bawa INEC ta Kano a wannan rana. To ita kuma INEC ta Kano ba ita ake ba zaɓe ba, headquarters su ta INEC ita ake ba wa notice, kuma an ba ta daidai fiye da kwana 21 din ma. Kuma idan har zaɓen su Sadiq Wali bai cika kwana 21 ba, ta yana ina sauran cikin da jam'iyyar da guda ɗaya ce.
Ba wai ga iya Barista Nasir Adamu Aliyu ba, tuni wannan hukunci ya bawa 'yan jam'iyyar damar tofa albarkacin bakunan su, kamar yadda muka ji Abubakar Abdullahi Kana Baro na cewa batun tabbatar da Muhammad Abacha a takarar gwamna da kotu ta yi ba a rabu da Bukar bane ba, wai ji masu iya magana cewar an haifi habu.
Domin a cewarsa in dai mafita al'ummar Kano suke nema, to su zaɓi Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Abin da ifari takara take nema ta koma ɓangaren 'yan Kwankwasiya, wato wani abu ne wanda muka daɗe da hango shi tun a baya. Shi wannan ɗan takara da ke takara a gwamna a jam'iyyar mu, mun san da kaɗin da ya fito, don bai daɗe da gama kwamishina a gwamnatin Gandujiya ba, da ba mu da alaka da wayannan. Shi kuma wannan wani ɗan takara ne wanda 'yan Kwankwasiya suke ganin nasu ne, su suka samar da ita ma tun daga farko.
Me zai haɗa alaƙarsa da Kwankwasiya, shi da ba a jam'iyya mai kayan gwari yake?
Wani ɗan Kwankwasiyar da ya rage a jam'iyyar PDP ya fito jiya ya bayyana murnarsa da farin cikinsa, kuma sun sha fata akan irin wannan abu. Wannan ne dalilin da ya sa muka ɗauko Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ba don komai ba, saboda in dai muna son Malam Shekarau don kyautata al'umma, shi kuma Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya zo ya ce wannan abin zai, to shi ya kamata mu ɗauka mu ajiye kowane irin ɓangare. Shine mutuncin Malam Ibrahim Shekarau, shine kuma abin da ya kamata, kamar yadda muka ɗauko Malam Atiku Abubakar. Sami ina wa
To ai wannan maganar da kake, duk 'yan takarar da suke ma su ma kowa faɗi yake zai kyautata wa mutane, zai yi kaza, zai yi.
Rantsuwa wani ɗan takara irin ta kafara ya ce zai yi abin da Ganduje, irin wannan rantsuwan Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ita zai ɗora ƙwarya a gurbinta, zai sauke haƙƙinsu wajen kula da ma'aikata, 'yan kasuwa, kuma za a yi abu ne bisa tsari, ba za a yi haɗin bauta ba a tsarin gwamnatin Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
To har yanzu muna cikin gidan jam'iyyar ta PDP ta su Abubakar Abdullahi Kanabaro, inda a wannan karo za mu leƙa yankin ƙananan hukumomin Gabasa da Geza domin ɗaukan kalaman Honorable Barrister Amina Bibi Faruk, wacce take takarar kujerar neman wakilci a wannan ƙananan hukumomi a jam'iyyar PDP.
Inda muka jiyo ta tana yin yabo ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gabasawa da Gezawa wanda ke kan kujera yanzu akan wani tallafi da ya yi wa mutanen yankin nasu da ma wani aikin hanya da ya kawo.
A madadin jama'ar mu na Geza da Gabasawa, ina so in miƙa godiyar mu ta musamman, godiya mai girma, godiya sosai sosai ga jagoran mu, shugaban mu, yayan mu, kuma wanda yake kan kujerar mu a yanzu ta Geza da Gabasawa a majalisar tarayya, Right Honorable Nasiru Abduwa. Wannan tagomashi da empowerment da aka yi a Gezawa da hanyar nan da aka ɗora a tsalle, abin ayi alfahari ne kuma abin ayi godiya ne. Allah ya sa a mizani, amin. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Allah ya taimaki PDP baki ɗaya. In Allah ya yarda, mu ma da mun kai kan kujerar nan za mu ɗora kan wannan abubuwan alkhairi da ake yi. Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya ba mu ikon biya, Allah kuma ya ba mu ikon sauke nauyi.
'Yar takarar kujerar majalisar tarayya a yankin ƙananan hukumomin Gabasa da Gezawa a cikin gidan jam'iyyar PDP, Hajiya Amina Bibi Faruk.
Tunda muna zance na zancen wakilci, mu yi ratse cikin jam'iyya mai alamar mukulli, wato jam'iyyar PRP.
Mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kumbotson da Khalid Shatima mai taskira yake mata takarar neman wakilci a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta PRP.
Inda muka samu bakuncin Naziru Gwaska Kumbotso, wanda ya shigo domin ya yi wa Allah godiya da kuma mutanen karamar hukumar Kumbotso da Allah ya fito musu da Honorable Khalid Shatima a matsayin ɗan takarar majalisar tarayya a wannan jam'iyya.
Wa Allah godiya da ya duba halin da muke ciki ya kawo mana wanda zai share mana hawaye, Honorable Khalid Shatima, a matsayin ɗan takarar ɗan majalisa na tarayya.
Me kuka rasa da har kuke godiya ga Allah da ya kawo muku Khalid?
Ai mun rasa abubuwa da yawa.
Ga misali, ana ganin kamar kuna da wanda yake jagoranta wannan yanki kuma shekara da shekaru kamar ana yabawa da irin salon kamun ludayinsa yadda yake jagoranta.
Eh to, duk wanda ka ji ya zo yana yabo akan wanda kake magana, sai dai in son zuciyarsa yake magana, amma duk wanda ya shiga cikin Kumbotso Local Government zai tabbatar da cewa muna cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Misali, akwai jam'iyya mai kayan marmari, akwai PDP da sauran jam'iyyu, baka ganin kamar za su iya baku matsala wajen cin zaɓe?
To ai yanzu ba jam'iyya ake yi ba, mutum ake yi. Kuma mu ba mu hangen akwai wata jam'iyya da za ta zo ta ba mu matsala, domin duk ɗan takarar da yake wasu jam'iyyu babu wanda ya kai Khalid Shatima inganci da quality.
Me ingancinsa shi Khalid?
Tausayin al'umma da adalci da shiga cikin mutane da iya mu'amala.
Ana ganin kamar sabon karake ne a siyasa, baka ganin kamar akwai matsala?
Babu wata matsala, mutumin da i tarayya dubbunan al'umma ai ba za ka ce sabon yankan rake bane ba.
Harkar gudanarwa ta mulki daban take da watakila alaƙar da kake danganta shi da yayi da al'umma.
A'a, babu wata matsala a wannan ɓangaren, domin mu ba abin da zamu ce da Allah sai dai godiya, domin addu'a muka yi Allah ya kawo mana wanda zai taimake mu kuma izo kaga zamu ce Allah ya karɓa addu'ar mu.
To da kalaman na Naziru Gaska daga yankin karamar hukumar Kumbotso cikin jam'iyyar PRP mai dan makulli, za mu leƙa yankin karamar hukumar Nasarawa cikin gidan jam'iyyar APC, inda za mu ɗauki kalaman Honorable Sale Komanda a wannan karamar hukuma ta Nasarawa.
Wanda muka jiyo shi yana miƙa goron gayyata yayan jam'iyyar ta APC da ma sauran al'umma baki ɗaya zuwa wani taron baiwa mata tallafi wanda za a gabatar a mazaɓar Tudun Murtala.
A madadin mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kano a tutar jam'iyyar APC, wato Dr. Sheikh Kadimul Da'awatul Islam Nasiru Yusuf Gawuna, muna farin cikin gayyatar ɗumbin dandazon al'umma zuwa gangamin taro a nan mazaɓar Tudun Murtala domin bawa mata tallafi, mata 200 na haihuwa, kuma tare da buɗe katafariyar Islamiyya 2 blocks a madarasatul Ta'amuru bil Ma'ruf Islamiyya a nan mazaɓar Tudun Murtala. Don haka muna gayyatar duk wacce mace da ta samu shaidar karɓar wannan tallafi da ta garzayo a harabar wannan makaranta da yake da daura da Primary School Tudun Murtala Gabas Service a ranar Asabar 24 ga watan 12 shekara ta 2022 domin karɓar wannan tallafi. Sannan kuma mun samar da ƙwararrun likitoci da za su yi bayani akan tun matakin ciki zuwa haihuwa zuwa shayarwa. Kuma muna kira ga duk wasu masu hannu da shuni, musamman waɗanda suke cikin gwamnati, da a ci gaba da ɗan bincino wasu abubuwa domin ci gaba da taimakon al'umma. Muna kiran duk wanda suka samu wannan shaida da su garzayo su karɓa.
Da kalaman na Sale Komanda, jawaban shugaban jam'iyyar tasu ta APC na jihar Kano, Honorable Abdullahi Abbas, wanda suke zargin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Cewarsa yana yin amfani da gidansu na gado da ke unguwar Ciranci a ƙaramar hukumar Gwale domin aikata harkokin ta'addanci.
Shi wannan ɗan takara na jam'iyyar masu kayan gwari ya rushe gidan mahaifinsa, gidansu na gado, ya mai da shi sansani inda ake tara 'yan daba da makamai da barayi a ciki da diloli masu sai da ganye a wajen. Makota da mutanen unguwa sun yi don a gyara wannan abu, amma abin nan ya faskara. Kuma a jiya an samu labari mara daɗi cewa an kuma yin kisan kai a wajen. Wannan shine na uku a iya sanin ana kashe mutum. Don haka lalle hukumar 'yan sanda su bincika wannan abu, kuma mu ma a jam'iyyance ba za mu bar wannan abu ba, za mu yi ta bin wannan abun har sai an tabbatar an bi haƙƙin mutanen da ake kashewa. Kuma muna zargin cewa ana ajiye makamai saboda shirin yaƙin neman zaɓe a cikin wannan gida. Kuma inda aka sa wannan gida waje ne da bai dace da harkar siyasa ba, gida ne a cikin lungu inda baya fita, ana cin mutuncin mutane. Makota sun kai ƙara, amma har yanzu 'yan sanda sun ki saboda shi yana ganin isasshe ne.
To sai dai ka san fitar kalaman na Abdullahi Abbas babu jimawa tuni ita ma jam'iyyar NNPP ɗin ta mai da martani ga wannan zargi da suka yi ta bakin mai magana da yawun a shi ɗan takarar kujerar gwamna na jam'iyyar ta NNPP Abba Kabir Yusuf, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa.
Idan ana maganar 'yan daba a jihar Kano da Najeriya, kowa ya san suwaye suke ɗibar 'yan daba, suke mu'amala da su ta yau da gobe, suke sa su suke cutar da mutane a ciki da wajen jihar Kano. Sannan shi gidan gado ai ya shafi mutane ne da yawa. Kuma wannan gida da yake magana ai kakanni ne na Injiniya Abba Kabiru Yusuf da kakannin shi kansa Abdullahi Abbas ɗin, domin yan uwan juna ne suke zaune a ciki. Kaga me ya shafi. Sai dai a gefen wannan gida akwai guri wanda yake ofishi ne na jam'iyya, ana yin tarurruka na jam'iyya, kuma babu wanda ya taba jin ko ganin wani memba na jam'iyyar NNPP a jihar Kano wanda ya zo ofishin jam'iyyarsa ya gudanar da wani abu wanda ba shi kenan ba. Kuma kowa ya san dan an yi kisan kai a jihar Kano ko an saru wani, ai kowa ya san suwaye masu sawa ai wannan abu. So wannan kawai naɗe tabarmar kunya ce da hauka da shi shugaban jam'iyyar APC yake yi domin gudun kada a kai shi gaban kotu, domin abin da ya sa yara suka yi a wannan unguwa ta Ciranci da ke karamar hukumar Gwale.
To kaji mai magana da yawun ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP kenan, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa. Kafin mu salama da masu sauraro, akwai wannan sanarwa wadda mai girma ɗan majalisar wakilai ta ƙasa mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, yake gayyatar al'umma zuwa gagarumin taron ba da tallafi da zai yi a karo na 19 a cikin shekaru 3.5 da ya yi a majalisar ƙasa.
Wanda wannan gagarumin rabon tallafi da ake sa rai za a gabatar da shi a gobe Asabar 24 ga wannan watan da misalin ƙarfe 11 na safe, kuma ana sa ran manyan baƙi da za su halarci wannan gurin taro suka haɗar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Honorable Abba Kabir Yusuf da shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Honorable Umar Haruna Doguwa.
To da fatan Allah ya bada ikon halarta, amin summa amin.
To Abdullahi, ina ga da wannan zan baka kai sallama da masu sauraro.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango da kuma shi Adam Suleiman da muka gabatar da shirin tare, sai yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da Zulaihat Yusuf Aji, Umma Suleiman Sagagi ita ce take sada mu da ku, ni Abdullahi Lawan Alhatu nake cewa a yi hutun ƙarshen mako lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.